Jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ai da zan shiga sai na hango ka.
To bismillah ga kujera.
Ba zama ba ne ya kawo. Abin da ya kawo ni ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne in shaida maka cewar ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni a matsayin ɗan uwan wanda yake da kuɗi, wanda Allah ya rufa asiri. Yanzu kamar ka yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin kangin kaka na kai. To, ai riga ce. Ya kamata a ce abin ya tsaya iya riga? Ka ga fa, kai fa ga ka cikin katon gida. Abinci wannan aka zo aka jera ma akan tebur sai wanda ka zaba. Ni ko ka banna a cikin ɗan gida tsurut sai ka ce ina cikin kabari. Abincin nan da muke ci a gidanmu kawai cinsa muke dan kar mu mutu. Ga mace ka aje a gida jajawur da ita. Ko wuta aka ɗauke sai ka lalubo ta saboda haskenta. Amma ni an bani da mace baki kiran.
Amma in ka duba lamarin Ubangiji shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so. Amma ina ganin cewar kuma idan har ba a gode ba, bai kamata a iya ƙoƙarin da nake kuma a ce kai zaka zo kai min wani alƙawarin ba.
Sagir, ni ba wa'azi na zo kai min ba. Na zo ne in gaya ma buƙatata. Ka yi min kawai in wuce.
Me kake so a yi?
Alhamdulillah, yanzu ka zo ta. Abinda nake so, so nake a nemi fili kamar fegi 4 a kewaye shi da katanga, a sa irin wannan wayoyin duk da kasa. A mun katon gida a ciki, kuma a mun bene. A mun bene wanda in na hau zan riƙa ganin duk wanda ya shigo unguwar, zan riƙa ganin shi. Sannan tunda dai ni yanzu na san na ce ka nemo mace fara ni ma aura min za a samu matsala, to a nemi fijo mota, katuwar fijo irin wannan 406 din wacce ma'aikata suke hawa, a sani a ciki. Sannan duk wata kuma a san nawa za a riƙa bani saboda yau da gobe. Duk bayan an yi wannan, dama ina da wata damuwa ƙwaya ɗaya. Ni irin jarin da ka ɗauka ka bani, ni na fi ƙarfin wannan jarin. An ɗau jari an bani sai ka ce agwagi zan riƙa siyowa ina kasawa. Saboda haka jari nake so a nemo jari mai ƙwari a bani. Wannan shine buƙatata.
To ba komai zan yi.
Allah ya ma albarka.
Allah ya ma albarka. To ko kai ba, ai in shiga mota in fito daga katon gida ana kallo na, ana nuna na, ana cewa ga yayan Sagir nan. Kai kanka abin alfahari ne a wajenka, amma ka ban da tsohon babur yana nema ya kashe ni. Mashin ɗin nan gashi nan yau kwanansa 3 ma komai babu.
Idan ma ka ce za a masa.
Kullum sai na canza ma babur ɗin fulogi. Sannan kuma ita fica in aka siyo ta, ba na so in hau duk inda na shiga a riƙa kallo na, a sa mata wannan bakin abin, sai in na buɗe ƙofa ko an sauke gilas shine za a gani. Wancan gini kuma bayan an min ɗan katon gidan a tsakiya, a mun yan rumfa ta shaƙatawa da ɗan ɗaki da ban ɗaki. Ni ban ce ka ɗauko mai gadi ba, zan iya zuwa ƙauye na san wanda zan ɗauko. Allah ya sa ka fahimta.
Eh, na gane kuma zan
Alhamdulillah. Allah ya ba albarka. Allah ya ba albarka.
Yanzu wa ya kawo ka?
Ai na ji daɗin wannan magana taka, saboda ya kamata ka tuna baya na sha wahala. Baba Allah ya ji kanshi ni yake ɗauka a jaki faɗo ya kama ne mai da ni, haka muke ta neman kuɗi. Ni karatun ne ba a bari na yi ba, amma kai da kai karatu ka zo binni ka samu dama, kuma ni sai zauna ina shan wahala. Yo, a me zan to? Ba ta na tako. Kai fa na gaya maka mashin ɗin nan yau tun shekaran jiya ba mai a cikinsa. Kuma yanzu gashi da na zo da shi ɗin ma dare yayi domin gulab ɗin ya mutu. Fulogi na canza na safe, na dare ma yana, na da yamma ma yana canza wani. Shi kansa sardin ya tsatsage in ka zauna kamar mai tsohon basa.
Sai ka sama. Kuma na hasan din mashin din ma ina ganin za a sa shi.
Ka bani gof ka ce in ga yawo da ita, inda na tsaya ana cewa ina takardun haya. Ni na fi ƙarfin a kallon a ce ina haya da mota. Ka sai mun fito ko osis ko osis kuma a sa mata wannan bakin abin da ake sawa. Yanda sai na buɗe ko na sauke gilas za a Sai ki gani kuma. In bai kin sa kwado ina za ki je ba tare da kin jawo ba?
Gidan manzara ne.
Yau kuwa. Lafiya, wani abu ne ba lafiya?
Yau ba ranar da zan tambaye ka ba ne, dan ni zan tafi gidanmu ne kawai.
Gidan ku za ki tafi, wani abu aka yi? Ba sani ba. An samu matsala ne?
Ni kawai na yanke zama da kai ne, domin ni na gaji da zama haƙuri a matsayin wacce take auren dan uwan Alhaji Sagiru Kari, kullum ina cikin gidan nan sai dai zaman haƙuri, gaskiya ni na gaji.
Kai, kai, haba, haba. Wai, kin ga yau duk abin da za mu yi ta ƙare yau ɗin
Ni fa na yanke hukuncin tafiya gaskiya, babu abin da zai hana ni na tafi gaskiya.
Haba, haba masoyata, yi haƙuri. In dai akan wannan ki bani dama ta ƙarshe. Ni fa gaya miki, in na rasa ki wallahi ba ƙaramar asara ne ba. In na rasa ki zan shiga wani mummunan hali. Ki bani, ki yi haƙuri, ki bani wannan damar ki ga yadda zan yi. Ba dai daɗi ke so ki ci ba? Kina so ki warwasa ko? Ki yi bishasha ko? To lokaci yayi. A kanki wallahi ba abin da ba zan ba. Kawo wannan. Haba masoyata. Dan dara mana. Na san tunan da na rasa ki. Na san yawa da zan yi. Ai.
Tun da aka magana suna cikin masifa wallahi. Tun da aka man dala wallahi suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Hasbunallah. Buga shi a sama. La ilaha illallah. Tun da aka dala suna cikin masifa wallahi. Wallahi tun da aka man dala suna cikin masifa wallahi. Kawo ka zalunce ni.
Ka gani?
Na ganka mana kawo.
A ina baka gani ba.
Na ga shiga ka kawo.
Ka ga
Na ga fita ka kuma wallahi.
Baka gani ba, ba ga na shiga ba
Na ga shigan ka, na ga fita ka kawo wallahi.
Kai ne yasa dan kauye ne.
Na gaske ma kuwa.
Kai ba a san da kai.
Sai da kuma nawa kawo. Allah ya saka kawo. Na shiga ka na ga fita ka. Kawo a kasa kuma nawa ake.
Saja. Sai su tambaya wannan da su ne shi. Oga ga kulfin ya share gargaza sosai. No problem. Yawa.
Gaskiya wannan wannan bin da ƙarfin bindiga na ba zai.
Ka ga shi katin nan?
Wallahi duk To.
Shut up! Kai ka hannunka.
Ba abin da ba zan faɗa wallahi. Duk abin da na sani sai na faɗa.
Shut up, my friend.
A ina ga maka yi. Wallahi zan faɗa.
Give your hand.
Wallahi zan yi bayani. La ilaha illallah. Ba taɓa jin zan zo nan wallahi.
Shut up, I said shut up!
To.
Man Kabir. Ka shirya gaya mana gaskiya ko ku sai jikinka ya laushi?
In ba zai faɗa ba sai faɗa ma ni. Wallahi.
I said shut up!
To.
Baka shawara za ka bi?
Da gudu ma kuwa.
To mu shiga ɗaki.
Bari in gaya miki, ni da in rasa ki a duniyar nan, wallahi ƙara koma wane ne a rasa shi. Kin san
Ya haƙuri kofin tun da ba su nan, ka san mata su suka san inda suke aje kayansu.
Wani na ce yaya labarin Maganar da muka yi.
Ya tana nan. Ka san duk abin da zan yi account ne zai wuce naira miliyan 1 sai lauya ya sani ko da ku kyauta zan yi. Saboda yanayi na rayuwa. Eh, amma ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne. A yi yana nan za a yi. Da na lissafi ya kai wajen miliyan 1.6 abin da za a kashe. Shi ne dalili.
Ai, ban da abinka. Kenan dai kawai. Kana jin daɗin lemon nan.
A da gaske ne. A yi katan-katan ake shi ne ake kawo shi katan-katan. Ita kanta ta san in ba wannan lemon akwai matsala.
Ko an zai tafi lahira yana tafiya a nutsa, amma kai kana zuwa.
Ka fito?
Kaga shigowa ta ko?
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
Au, kaga fitowa ta yanzu?
Ƙwarai kuwa.
To zan fita.
Na ga alama ai.
Amma abin da nake so da kai sallau. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka yaya.
Wato na daɗe ina tausayin ka.
Na sani. Yaya, duk mutum da yake gadi abin tausayi ne. Na sani kana tausayi na. Na sani.
Ni kaina in banta wannan yaron na tashi tsaye a kan shi, da ni ma irin ka zan zama.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ita kuma rayuwa har abada tana neman abokin tafiya.
Gaskiya ne.
Yanzu dai kaga shigowa ta.
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
To shi yasa ita rayuwa take neman abokin tafiya.
Gaskiya ne. Shi yasa ma ake yin aure.
Ka dai ga shiga ta.
Na ga shigarka.
Kaga fitowa ta?
Kuma na ka fitowar ka yanzu.
To. Ina Sallau?
Gani nan yaya.
Shi wannan dan uwa nawa tunda kuke da shi ya taba ka baka dunkulallen kuɗi abin da ya kai 50,000 ko 100?
Yaya, 50,000 ko 100? To ni kuma zai sa yawan 50,000 ko 100? Ai ni tsakanin da shi ɗauki naira 10,000 in dai ba albashi na ba, a bani naira 1,000 a ce in je kasuwar taronin jefe ne. Eh.
Ina Sallau?
Gani nan yaya. Me wannan?
Kai baka san dala ba?
Yaya. To ni mai an dala yaya.
Yau dalili yayi dalilin da za ta sadu da kai.
Haba yaya, me ne maka yaya? Dalan nan fa akan ta nake ji a rediyo a ɗaure mutane. Sannan yanzu ka ɗan dala, me ne maka yaya?
Kaga, saurara ka ji. Ita dalar da ka ji ana ɗaura mutane a kanta wannan ba irin ta bace. Wannan ɗan uwana ya kai ya kawo ba dare ba rana ya tara su. Duk lokacin da yake bani ni kuma na san irin adan da nake musu. Kana ji na?
To, a yaya, kaka jayin bala'i yaya, Allah.
So da ka karɓa. Kan na ce ka a
To, yaya.
duk lokacin da kake son ka canza ka gaya mu.
Eh.
Kaga wannan duk ƙwaya ɗaya a an cuce ka za a baka naira 45,000.
Eh. Duk ba ɗaya.
Duk ƙwaya ɗaya yanzu.
La haɗi. Yaya, da Allah kaka jayin bala'i yaya.
Kaga 45,000 sau huɗu sai ka lissafa.
Eh. So huɗu. Yaya. To yanzu yaya ni wannan yaran yanzu. Yaya.
Kai, Sallau.
Na'am yaya.
Sallau.
Yaya.
Ka samu nisa na ba kuɗin nan?
Ah.
So nake yanda na shigo ka ga shiga ta.
Eh.
To ka koma ma baka ga shiga ta ba bare ka ga fitata. Ka ja bakinka kai gum.
Eh, na yi gum. Na yi gum yaya.
Ka adana ta.
Kuma daga can cikin zan saka ma.
Yawwa. Sallau.
Yaya.
Ka ga shiga ta?
Ban ga shiganka ba.
Ka ga fitowa ta?
Ai ban gani ba yanzu.
Wanda bai ga shigar ka ba, ba kwa zai ga fitowar ka ba.
Eh. Eh, haka ne.
Ka ja baki kai gum.
Na yi gum.
Yawwa. Ka ci kuma hankali kwance akwai ƙari.
Ina tunda zan neme ka yaya.
Alhamdulillah. Allah mun gode ma.
Mai gida? Saura kwana 5, ƙaninka ya cika kwana 40 da rasuwansa. Ya kamata ana yin sadaka, ka tayar da maganan gado, a fitar da tumani, a baka naka rabon gadon.
Kin san na ma manta? Haka ne fa.
Ta yaya zan manta? Domin na matsu Na gama mun shiga cikin daula.
Ai kwantar da hankalinki. Yau ana yin 40, gobe zan tada batun maganar gado. A cire tumunan a baiwa ita matar tashi, ni kuma raguwar in yi habzi da abin da za.
Har na fara hangena a cikin gidan nan. Waye ga Hajiya kan
Ta Alhaji Kabiru Kwari ba? Ai bari in gaya miki. Ina shiga cikin wannan daular. Duk wanda ya sake gani na ko a masallaci ko a titi ya kira ni Kabiru tsirara haka zai ka ce min Kabiru, to za ka je ka asar. Wallahi zaman lafiya ka kawai ka kira ni Alhaji Kabiru Kwari, Kwari dole. Ina bin layi yara su ce Alhaji Kabiru, in ce Kwari, ce Kwari dole. Ah! Ni ma je in samu wani ɓangare in gina katon gidaje duk in tashi wannan yan rumfunan. Kin san da mutum ya yi kuɗi haka yake a Kwari. Kana yin kuɗi a lungu sai ka fito duk ka fatali da rumfunan mutane ka gina gida.
Wannan hakan yake.
Allah, kin san kana yin kuɗi a garin nan, kana yin kuɗi to shiga Kwari. Ka samu irin 'yan hanyoyin nan da inda suka zuba 'yan tebura ka buge. Kawai ka tashi katon gini. Kana can kana fanka na kaɗa da AC a gefe, sai kawai kana buɗe rediyo sai ka ji an ce labari da ɗumi-ɗuminsa. Shi ma ya dirfafa Kwari. Sai ki ji shi kawai sai ki ji akan gininka. To ya za ka yi? A? Suna cewa kana bacci, to wa lokacin kawai ni kuma zan kwanci. Allah wallahi. Ai shi yasa idan Allah ya ma arziki to kar ka riga kallon na saman ka, daga kallon na ƙasan ka. Lokacin da ka tausaya musu to lokacin kai ma za a tausaya ma. Shi yasa nake son in shiga yanzu, ba zan ce komai ba tukun sai kuɗin sun zo. Eh, sai kuɗin sun zo sannan zan bayyana ko ni wane ne. Alhaji Kabiru Kwari, Kwari dole. Banza yake. Ni za a raina wa hankali? Ni za a raina wayo? Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki? To ta nemi inda ta samu wannan cikin, amma ba cikin dan uwana ba ne ba.
Wallahi wallahi wannan cikin halak ne, don ku na dan halak ne.
Ɗaya ka zo. Wannan cikin halak ne. Tun ƙaninka yana raye. Ni nake zuwa yin treating ɗinta a gida. Kuma takardunsa na receipting da na asibiti duk yana hannun lauyansa.
Tabbas kuwa. Ina da
Kuma ka yarda da haka?
Kan dai ya sani. Abin nan ba kina gani har da lauya ce.
Lallai amma sun ma raina maka hankali. Sun mayar da kai wani susu su wanda bai san abin da yake yi ba. Watakan su sun haɗe maka kai, kuma ka yarda ka ɗebo jiki ka dawo mani gidan nan? Haba Alhaji.
Kinga, Kande, bari in gaya miki gaskiya, kin ga wannan abun? Ba ni da wata ƙwaƙwaran hujja. Su sun fi ni shaida, sun fi ni hujjoji ƙwarara wanda duk inda aka shiga za su iya kada ni. Kawai dai inda wata hanyar dai sai dai mu yi tunani, amma ba wannan ba.
Abin takaici yanzu ma mu ba mu san me take da cikin cikinta ba, namiji ne na mace ne ba wanda ya sani.
Ni na sani, domin ko na ga takardar zuwanta wajen likita. Abin da aka rubuta za ta haifa namiji ne. Kin kusan tana haifan namiji wanda labani da ita a ciki.
Ba ni ba cin gadon wannan dan uwan nawa. Kin ga kuwa ai ni aka yi cikin. Wallahi ni aka yi cikin.
Kabiru, aikin ya wargaje kenan.
Dan iska ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi ke ce ba na so ki bar gidan nan wallahi. Wallahi tallahi ba na so ki bar gidan nan. Wallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce? Ke har kina da ƙwarin gwiwan da zaki shigo gidana? Da ke da wannan cikin? Cikin shege? Cikin zina? Har kina da ƙarfin da zaki shigo da ƙwarin gwiwan da zaki shigo cikin gidana? To bari ki ji in gaya maki. Wallahi tallahi idan kika saki kika yi wasa da ni, sai na kashe ki, kuma he na kashe jaririn da ke cikin cikin ki. In kashe ku gaba ɗaya.
Na miki zaki. Ina zaune a gida na rasa wanda zai ɗebe min ana son ki. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Dan na shigo cikin gidanki? Sannan bari in gaya miki, wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne. Kuma bari in gaya miki, babu uwar da za ta bari tana raye a taɓa ɗanta ko kuma ɗan da ke cikin cikinta. Ke kin isa har za ki ɗaga hannu ki mare ni? Kuma kike wani ikirarin za ki kashe ki kashe ɗan da ke cikin cikina? To wallahi tallahi na fi ƙarfin ki, kuma ɗan da ke cikin ciki na fi ƙarfin ki. Ba ki isa ba, ba abin da kika isa ki.
To ta haka ne muka yi amfani da maganin lafiyar yaro tun yana ciki muka baiwa ita Salma matar ƙanin nawa kenan don domin mu halaka ta, amma hakan ba mu samu nasara ba. Shi yasa na riƙa neman ta ruwa a jallo domin an halaka ta da hannuna, amma kuma duk da haka nasara ba ta samu daga ɓangare na ba. Yallaɓai, haƙiƙa na gane na yi kuskure domin na fifita soyayyar matata akan dukkanin mutanen da suka nuna min ƙauna. Ina neman dan Allah ɗan annabi a yi mana afuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke ce Kande matar Kabiru?
Eh, ni ce Kande. Me ya faru da shi ne?
You are under arrest. Corporal! Arrest her! You are under arrest. Move! Obasa. Eh, a zo da motar, mun yi arresting ɗinta.
Mun fito da ita daga cikin gidan. Over. So, a corporal. Let's go. Let's go.
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba, tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai. Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Shiga uku, mama.
Menene?
Wallahi.